KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
A wannan wata na Agus, jihar Kebbi ta cika shekaru 34 da cirowa daga ƙarƙashin jihar Sokoto, wanda ya sami asali daga mulkin mai girma tsohon shugaban ƙasa Major General Ibrahim Badamasi Babangida, 27 ga watan 8 shekara ta 1991, wanda yanzu ya zama shekaru 34 kenan a wannan wata na Agus shekara ta 2025. Akan haka ne, bisa jagorancin Khadimul Islam, ko in ce Khadimul Qur'an, mai girma uwar gidan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris, haɗin gwiwa da wasu ƙungiyoyi kamar haka: Women in Da'awa 1 and 2, Ƙauran Gwandu Gida-Gida Association, Sojojin Baka na Ƙauran Gwandu, tare da amincewar ma'aikatar kula da addinin Musulunci ta jihar Kebbi, inda suka gayyaci malaman addinin Musulunci domin yin karatun Alƙur'ani mai girma, haɗi da yi wa jihar Kebbi addu'a da Najeriya baki ɗaya, saboda Allah da kuma neman zaman lafiya mai ɗorewa. Haka zalika an yi wa mai girma gwamna da gwamnatinsa addu'a, Allah ya kare gwamnatinsa domin ƙara samun romuwar dimokuraɗiyya. Wannan karatu an kammala shi tsakanin 26 zuwa yau 27 ga watan 8 shekara ta 2025 a fadar gwamnatin jihar Kebbi.
لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya gwada mana wannan rana 27 ga watan Agusta shekara ta 2025 da wannan jiha tamu ta Kebbi mai albarka ta cika shekaru 34. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka jihar Kebbi. Allah ya ƙara ɗaukaka shugabannin jihar Kebbi. Allah ya ƙara ɗaukaka gwamnan mu, gwamnan addu'a, gwamnan jihar Kebbi. Allah, muna godiya da ka ƙaddari wannan jiha tamu ta cika shekaru 34. Mai girma gwamna, mun sani kuma mun jiya ga iyalinka, babu abin da ka damunka wanda ya tsaya maka ga zuciya irin matsalar rashin tsaro. Da shi kake kwana, da kana da yadda za ka yi wurin ga kana daƙile shi wurin ga. Mu kuma muka ga babu abin da ya kamata mu yi kada kanmu ya kulle. Kana fama da jiha ƙananan hukumomi 21, ya kamata mu haɗa kan al'umma mu yi kira. Babu wani abu da an ka azama bisa gare shi wanda ya wuce karatun Kur'ani da addu'a. Babu wani abu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ban muna wanda ya wuce Qur'ani da sunnar shi. Bisa haka muka ga ya dace mu shirya maka wannan. A jiya an gabatar da saukar Alkur'ani wurare guda bakwai sau takwas. A yau muka ce za mu gabatar da ta tara a nan cikin gidan gwamnati tare da addu'o'i daga bakin manyan maluma. Ubangiji Allah ya kare jiharmu. Ubangiji Allah ya baka nasara wurin ganin ka daƙile matsalar tsaro. Wannan ita ce gudunmuwar da mu za mu iya baka. Dama ba mu iya baka kuɗi, kai ka ba mu kuɗi. Mai girma gwamna, jiya mun yi program tare da, ina ganin, malamai da dama. Akwai su Alarama Yusuf Suru, akwai Dr. Sani Birnin Tudu, Da su Malama Amira Zaki, mun yi bita tun daga Colonel Patrick N. Aziza har zuwa Garkuwan Yauri, har CP Hamma Misau, kwamishinan 'yan sanda lokacin bayan an yi wanda ya karɓa, har zuwa John Paul Uba, har zuwa Bature Chama, har zuwa Muhammadu Adamu Aliero, har zuwa Sa'idu Usman Nasamu Ɗakingari, har zuwa Gwamna Ɗan Bagudu da kuma kai karan kanka. Mun yi bita wa mutane ayyukan da an ka yi domin a tuna da su. Idan ana tuna jiha, ana tuna tarihin jiha, yana da kyau a tuna kowa. Babban abin da ya burge mu, ya ba mu nasara, ya ba mu ƙarfin gwiwa a ɓangaren addini, da aka zauna aka duba, mai girma gwamna, gwamnoninmu musamman 'yan siyasa irin su Alhaji Sa'idu Usman Nasamu Ɗakingari sun taka rawar gani, Adamu Aliero ya taka rawar gani ga harkar addini, Ɗan Bagudu ya taka, amma wanda ka taka bisa ga tsakani da Allah, ka ɗaure ma addinin Musulunci gindi fiye da kowa. Addinin Musulunci ya samu ɗaurin gindi fiye da dukkaninsu. Mai girma gwamnan jihar Kebbi na godiya da samun irinka. Daga ƙarshe, za mu yi wannan karatu Alƙur'ani a cikin minti 15, saboda alarammomin da aka gayyata ƙwararri ne, kuma Ƙur'ani ya riga ya zauna ga kansu. Muna son a natsu, kada a ɗaga waya, kada a yi magana, a saurari karatun Alƙur'ani cikin minti 15. Idan sun gama kuma a ba malamai dama su zuba mana addu'a. Ubangiji Allah ya kare mana mai girma gwamna, ya kare mana jihar Kebbi, ya ba mu nasara.
آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, wanda muka haɗu wannan gida mai albarka, farfajiyar area gidan jagoran jihar mai girma gwamnan jihar Kebbi, tare da shi da wasu manyan gaɓoɓi da tare da shi na gudanar da gwamnati, da kuma manyan malumanmu da aka gayyato da jagororinmu na addini domin a haɗu a yi wannan addu'a. Addu'a abu ne mai kyau. Wannan tunanin na a yi addu'a, in an kyautata niyya an yi don Allah, an yi abu mai kyau wanda Allah yake so. Ina fatar Ubangiji Allah da sauran al'amuran rayuwar mutanen jihar Kebbi. Muna fatar Allah ya ƙara baka nasara, Allah ya taimake ka cikin zangon da za ka riƙe ta daga radda ka fara zuwa shekara 8, har Allah ya kaddari ka miƙa jihar ga wani. Muna fata kowane na za ka miƙa, Allah ya sa ka miƙa daga mai ganin tausanmu, wanda ya san ciwonmu, wanda ya san girman addininmu da zamantakewarmu. Manoma su samu damar yin noma, makiyaya su samu damar yin kiwo inda suka so, malamai su yawata, su karantar, su yi wa'azoji, duka cikin aminci da walwala. Sannan ilimi ya samu haƙƙi ne, dama gehenka ne, ɓangarenka ne da ka san shi, ka san abin da yake buƙata, ka san abin da yake so. To muna roƙon Allah ya sa ka samu wagga cikakkar dama saboda kai waɗanga ayyuka na alkhairi. Ka fara ayyukan alkhairi masu yawa, kuma wallahi addini ya gode abin da kai na kafa mukamai, sai in masu mukaman nan suka lalace muna, amma in ba su lalace ba, kai dai ka yi muna adalci. Don haka Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi maka albarka, ya wa jihar Kebbi albarka, ya ƙara sanya nasara, ya taimake mu. Inda kake daidai, Allah ya ba mu iko ma biyayya, inda kai kuskure, Allah ya ba mu iko maka gyara, mu maishe ka bisa ga hanya. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من صالح ما تؤتي الناس من الأهل والولد والمال غير الضال ولا المضل. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تتوب علينا وتغفر لنا، وإذا أردت بخلقك فتنة فنجنا إليك غير مفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تدع فينا عدوا ولا حاسدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah shi karɓi ayyukanmu. Abubuwan da malamai suka faɗa, musamman Malam Aliyu Ladda, irin alheruka da ya faɗa na mai girma gwamnan jihar Kebbi, Allah ya tabbatar da su. Kuma muna tabbatar, muna roƙon Allah, Allah ya ba shi cikakken nasara, albarkar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, sai a cika da Fatiha. Bismillahir
الأمن والاستقرار في بلادنا، وبارك لنا وفي ذرياتنا وفي كل شيء ننتفع به يا ذا الجلال والإكرام. وحبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. وسدد سادتنا لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام، وزدهم قوة في الخير يا ذا الجلال والإكرام. وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، واهدنا إلى صراطك المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ba ga wannan jiha tamu da ƙasanmu, an yi addu'a ga mai girma gwamna. Muna fatar abin da aka yi Allah shi karɓa. Mu karanta Ayatul Kursi gaba ɗaya.
Shine isar da godiya ta musamman na hidima da ƙoƙari da aka yi ta yi kuma ake yi, kuma aka ga ya cancanci a halarta wannan wuri da muke. Na farko, with your permission, zan isar da godiyarmu, ina nufin a madadin malamai, godiyarmu ta musamman ga former gwamna na wannan jiha tamu, Alhaji Usman Nasamu Dakingari, don tun farko shi ya sanar da mu lokacin da ya ƙaddamar da kwamiti na malamai, wani salo na siyasa da ba mu taɓa gani ba sai wannan lokaci da ka zaɓe shi DG na campaign, ya ƙirƙiro kwamiti na malamai da za su himmantu wurin yin addu'a da kuma ilmantar da mutane game da alkhairai da yake tsinkaya. Kuma ya yi ta tabbatar muna da yin alƙawula da cewa yana da tabbaci za ka ci gaba daga inda ya tsaya. Kuma Allah ya ƙaddari malamai gaba ɗaya suka rungumi wannan kira, aka kuma yi abin da ake, Allah cikin ikon shi ya ƙaddari aka samu nasara. Mai girma gwamna, muna tabbatar ma Allah cikin ikon shi ya ƙaddari duk abun da ya faɗi lokacin da ake kamfen, mun ga tabbatar shi. Na farko, na cewa za ka ci gaba da abun da ya zamo yana yi na karramawa ga malamai, sai muka ga fiye da haka. Na biyu, na cewa za ka zamo gata ga malamai da addini kamar yadda ya himmantu wurin yi lokacin da yake, Your Excellency, sai muka ga fiye da haka. Ɗaya daga cikin abin da ya ba malamai gaba ɗaya na wannan jiha mamaki shine rangadin da ka yi local government local government na godiya ga al'umma da suka zaɓe ka, suka aza ma trust na cewa suna ganin da taimakon Ubangiji za ka share masu hawaye. Inda duk ka je, farkon abun da kake yi shine ganawa da malamai da sarakuna cikin ɗaki, wanda abu ne da ba a taɓa yi ba. So wannan karramawa, Allah ya san da yawa daga cikinsu sun yi ƙirƙiro majalisu da ake ta addu'a da isar da godiya da fata alheri gare ka. Sannan kuma mai girma Usman Nasamu Dakingari, lokacin da ake kamfen, yana ta faɗi inda duk ya je cewa yana da tabbaci ciyar da jiha gaba da za a yi, za ka ci gaba da abin nan da ya faru. Kuma Allah cikin ikon shi sai ya kaddari kowa daga cikinmu yana shaida cewa garuruwanmu ana nan ana yin abubuwa na alkhairi, tun daga makarantun titunanmu, masallatayyanmu da sauran al'amura waɗanda suka shahi jin daɗin ɗan adamu, ruwa ne, haske ne da sauransu.
Muna fatar wannan alkawari da kuka yi lokacin zaɓe, kuma Allah ya ba ku ikon cika, muna fatar Allah ya ƙara ba ku ikon ci gaba da yi. Allah ya sa kuma wannan ya zamo dalili na tsira gare ku da nasarar ku duniya da lahira. Allah ya ƙara ƙarfafa ku cikin wannan aiki. Sannan wannan addu'a da waɗanda ƙungiyoyi namu, waɗanda gaba ɗayansu samari ne, ina nuhin matasa, har sun ka tsinkayo cewa Allah ya ƙaddari waɗanga alhairai sun shigo lokacin da ake shekara ta 34 da ƙirƙiro jiha, suka ga ya kamata mu haɗu a gode ma Allah a kuma ƙara yi ma addu'a. Muna fatar wannan tunani nasu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masu kyakkyawan sakamako. Mai girma gwamna, muna fatar Allah ya ƙara ma nasara, Allah ya yi ma kariya. Duk wani abu da kake tunani wanda yake na fargaba, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nisantar da shi daga gare ka. Allah ya ma kariya ta bango wanda bai tunkuduwa ga duniya gaba ɗaya in ta taru. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aza ka bisa ga abin da zai zama alkhairi ga al'ummarka. Allah ya sa shugabancin da ya ɗora ma na al'ummarka ya zamo dalili na samun ka ga rahama shi gobe kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ƙarfafa ka, ya ƙara ma kariya, ya ƙara ruha ma asiri duniya da lahira. Malamai kuma muna roƙo, muna fatar addu'o'i da aka yi da alamomi, karatun da aka yi na Alƙur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya muku kyakkyawan sakamako. Allah ya sa karatun da aka yi da addu'o'in da aka yi su zamo dalili na ƙarin samun tabbacin zaman lafiya cikin wannan jiha ta. Allah ya sa sauran abin da ya rage muna na rayuwa ya zamo albarka bisa albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Dubawa a nuna a ce a wani lokacin wani an kai kaza, lokacin wani an kai kaza. To shine demokaradiyya. Kamar da Ɗakingari ya yi na jagorancin wannan, kuma yawa mutane alƙawulan, kuma bakin gwargwado alƙawulan nan da ya faɗa ma mutane sun bayyana, kowa ya gani. Gehen uwayen sarakuna sun gani, gehen malumman mu sun gani. Saboda haka ina ƙara ba ku tabbacin cewa kamar yadda na sha faɗa, wannan gwamnati gwamnati ku ce. Wasu abubuwa ba mu iya sanin su sai an ba mu labari, saboda abubuwa ne waɗanda suka faruwa wurare daban-daban. Wani lokaci kana shugaba ba za ka iya sanin wani abubuwa. To dalili shine shugabanni suka tuntuɓa cewa akwai abu kaza, akwai abu kaza, akwai abu kaza. Shi da abun nan hakan jawo hankalin gwamnati da shugabanni. Shi yasa an kai gwamnati, an kai mata kwamishinoni, an kai mata advisors, an kai mata chairmomi na local government. Duk mun buɗe gwamnati ne, kwamishina 28 garan. Na yi wannan ne saboda in buɗe gwamnati. Inda an ka fito wasu local government ko kwamishina ba su da, amma mun zo mun buɗa. Wani wuri muna da kwamishina ɗaya, wani wuri biyu. An yi ne don a buɗe gwamnati. Muna da SASA, muna da advisors, akwai camomi na ƙananan hukumomi, akwai kansiloli. Duka waɗannan wakilai ne na gwamnati. So wani abu ba a iya kai ga gwamna kai tsaye, amma in aka biyo ta shugabanni ana kai ga gwamna don gwamna ya san abin da annan. Mun yi abin da alƙawalin da muka ɗauka tsakaninmu da ku na ma'ayyin ma'aikata addinin Musulunci, mun yi mata permanent secretary, mun yi daraktoci, mun yi Kebbi. Ko ana so ko ba a so, in dai magana ta addini ta zance Najeriya nan dai jihohin Arewa, dole sai an sa Kebbi ciki kuma sahun gaba. A ganin mu na shugabanni, ba mu da dalilin da za mu sa mu yi wasa da sha'anin addini. Za mu ci gaba da duk abin da za mu yi wanda zai sa addinin Musulunci ya ɗaukaka. In Allah da za mu sa hannu a ciki mu tabbatar da cewa a sha'anin addini an taimaka mishi. Kuma ina amfani da wannan dama in ƙara gode muku goyon bayan da ake ba duk abin nan da ake ta yi. In fa babu goyon baya, To abubuwan nan ba za a same su yadda aka so ba, amma goyon bayan ku shine wani abu shi an da muhimmanci, saboda jagorori ke shi yasa sauran al'umma kuka ganin sun biyo baya, saboda kun nuna cewa a abin nan da gwamnati ko abin nan da gwamnatin nan take yi ko gwamna yake yi ya yi daidai da abin da al'umma suke so. Saboda haka addu'o'i waɗanda an kai mana mun gode, kuma still muna ƙara roƙon a ci gaba da addu'o'in nan da ake.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwando Television.
A madadin ni Bello A. Dalijan ƙarshen a jagorancin Alhaji Yahya B. Abubakar ya Olele. Kasance tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai makadirin al'amura ya sake zagayawa da mu.